Ba za mu yi Tinubu ba, ba za mu bari a yi Tinubu ba, mu ci gaban Arewa muke nema. Kan mu manta fa, ran da aka rantsar da shi ya ce a wata 8 idan bai gyara wutan Najeriya ba ka a zaɓe shi. To yi zaman ka ka tayin Tinubunka, jihunka ya cika. Sunana Tahir Muhammad Fage, kuma uba a Kannywood. Domin mu muka kafa ta.
Masana'antar Kannywood ta shiga wani yanayi na siyasa inda ake ta kafa ƙungiyoyi kala-kala. Kowace ƙungiya suna tallata ɗan takararsu. Me za ka ce akan haka?
Eh, wato dan ƙungiyar fim ta shiga siyasa ba laifi ba ne. Domin idan muka dubi ƙasashen waje za ka ga mai harkar fim ya yi gwamna kuma babban birni a America. Amitabh Bachchan ya zama prime minister. A India yanzu jarumi ya zama prime minister, ko in ce babban minista. Kuma gudunmawar da yake bayarwa, waɗanda suka riƙe kujerun nan ba su ba da irinsa ba. A nawa dai ban ga wani rikici ba. Wannan ya tafi ra'ayinsa, wannan ya tafi ra'ayinsa. In ka ɗauko tallan fura, na ɗauko tallan rogo, ba matsalarka ba ne don siyasa riga ce. Amma duk ɗan adam idan zai yi siyasa, ya yi siyasa da manufa da kuma hujja mai ƙarfi da zai yi siyasa. Idan muka ɗauki su Malam Aminu Kano, sun yi siyasa ne bisa doron kishin Arewa. Mu ma muna magana akan doron kishin Arewa ne. Idan muka dubi Arewanmu, har yanzu fa ba mu san daɗin dimokuraɗiyya ba. Bacin su Sardauna suka wuce, suka ɗanɗana mana daɗin dimokuraɗiyya, ba mu san ta ba. Allah ya ji ƙan Malam Aminu Kano, a bakin Plaza ta Fage ya ɗaga kwalbar Coca-Cola ya ce nawa muke siyan ta? Aka ce sile da sisi. Ya ce to wata rana in muna raye sai mun sayi Coca-Cola na ₦1. Yau nawa ce kwalbar Coca-Cola? Sannan ya ce mu 'yan Arewa mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. In muna taƙaman ilimi ne, Yarbawa sun ƙwace mana. In muna taƙaman kasuwanci, yana hannun Inyamurai. Ya ce mulki ne kaɗai namu, kuma kan mu bari mulkin nan ya suɓuce mana. In ya suɓuce mana za mu wahala. A wani gwadaban muke ciki yanzu? A da in kai ɗan Arewa ne wani girma ake baka. In kai ɗan Arewa ne wani girma ake baka da daraja da respect. Yanzu fa?
Kwatsam sai aka hange ka a wani bidiyo tare da kai ma tawagarka na wasu daga cikin 'yan Kannywood. Ku ya tafiyar taku take?
To alhamdulillah, mu tafiyar mu guda ɗaya ce, tafiyar gaskiya. Tafiyar gaskiya ita muke yi. Me kuwa muka ce tafiyar gaskiya? Ai lokacin da aka zo ana so za a kau da Goodluck Jonathan. Mun haɗa kai mun kau da shi. Da zumman wannan jam'iyyar za ta yi mana adalci. Ɗan talaka zai warwasa. Talaka zai ji daɗi. Har wani mawaƙi yana waƙa cewa talaka zai sha jan miya. To talaka har yau ko koriyar miya bai sha ba. Balantana ya sha ja. Muka ga an gama wannan shekarun 8. Ba mu ga komai ba. Muka dawo muna ganin ba za mu tafi ba, ana a mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Aka zo aka ɗora wannan gwamnatin. Don girman Allah, kai da kake mun tambaya, gaya mun abu guda uku, ba a Kano ba, abin da aka wa Arewa gaba ɗaya. Abu ƙwaya uku wanda ɗan Arewa zai nuna ya ce zai yi kamfen da wannan abin da aka yi masa a wannan jam'iyya ko wannan gwamnati.
Akwai tituna da ake ta nunnunawa ana haskawa. Ina ganin wannan ya isa a ce an kafa hujja da su wajen sake zaɓen gwamnati da ke ci a yanzu.
Wannan ba hujja ba ne. Kar ka manta. Na sha faɗa, wannan titin da ake nuna ake shimfiɗa roduka, titi ne da tsohuwar gwamnati ta shuɗe wanda ta yi maka farzan a Kano. Ta ba da kwangilar aka sa hannu har ya gama mulki za a ci gaba da aikin. Aikin fa tafiya hawainiya yake. A shekara 8 ba gama wannan titin ba.
Ba wannan gwamnati mace ta yi, ta baya ce ta yi, ita gada ta yi. Ko ka zage ni, ko ka yabe ni, mu muna tafiya ne akan adalci na Arewa. An kikkira mu da yawa, amma ba mu je ba. Mu hujjar mu ɗaya ne. Ba mu ajandar me za ka wa Arewa, me za ka wa matasa. Matasa ba su da sana'a yi. Yau matasa sun koma ƙwacen waya suke yi. A buga ma wuƙa, a ƙwace ma waya. Saboda kar mu manta fa, ran da aka rantsar da shi ya ce a wata 8 idan bai gyara wutan Najeriya ba kar a zaɓe shi. Yaya standard wutar ku take yanzu? Yanzu duk mun manta wannan karatun, mun manta. Sai a ɗan ɗauko wani abu ƙanƙani a baka, ka zo kana ihu kana cewa sai Tinubu, sai Tinubu, sai Tinubu.
An ce to ai an gan ku kuna ta dafifi wajen karɓar shinkafa da duk yana da alaƙa da kun bi tsarin da yake kai ne.
Duk wanda ya ce ya ga bidiyo na rabon shinkafa da aka yi, ni ya mun sharri, ni ban je ba. Ni ban je ba. Ba shinkafa ba ne tsarinmu. Ba taliya ba ne tsarinmu. Ba atamfa 'yan leda ba ce tsarinmu. Ba yi shirunka maraya shine tsarinmu ba. Yaya mu Arewa za mu tsaya da ƙafanmu? Yaya manomanmu za su sake komawa gona su ci gaba da nomansu? Wasu garuruwan fa haraji aka sa musu. Sai ka biya kuɗi za ka noma gonanka. Gonarka an sa ma haraji. Babu tsaro. Babu kyakkyawan zama da iyali. Ka zauna ka hira da iyalinka, wasa da dariya, ku ci abinci, ka ce za ka samu nutsuwa haka kwanta. Bacci muke da ɗaya ɗaya a buɗe. Shi ne aikin?
A waccan tafiya ta Triple R, an hangi waɗanda kuka shigo da su Kannywood ɗin tare. Su suna waccan tafiyar, kai kuma ka ware kanka kana wata tafiyar daban. Ya kake ganin wannan wariyar da aka samu tsakaninka da su wanda kuka daɗe kuna harkar tare da su?
Babu komai a tsakanina da su. In mun haɗu muna gaisawa na 'yan uwa da abokan arziki. Su ra'ayinsu ne wancan, ni kuma wannan shine ra'ayina. Siyasa ba gaba ba ce. Siyasa ba yaƙi ba ne. Idan kai ka ga wancan tsarin shine kai ya fita a wajenka, to sai ka duba baya ka ga so nawa kake cin abinci a gidanka. Kana samun good three square meal? Kana samun good three square meal? Akwai wani bidiyo na ga an ɗauko ɗaya daga cikin dattawan ya yi tagumi haka, wani ya comment, ban ji daɗin comment ba. An nuno wani, wani ya rubuta ya ce ciwon suga gare shi, wani ya ce yunwa ne da shi, wani a mun yafe maka bi dalolinka. Duk wannan ci gaba ne? Ba ci gaba ba ne.
To wannan tafiya ta ku tana da ɗan takara ne ko kuwa a rajin kare kishin Arewa ne?
Mu fa rajin kashi, mu kishin Arewa muke. In ɗan takara ya fito ya cancanta, mun san cewa yana da aƙida na Arewa, zai kare Arewa, za mu yi shi in ya neme mu. Ko ɗan APC ne, in muka tabbatar Arewa ce a gabanka kana kishin ka, za mu yi ka. Amma tun farko fa, Naja ta ja mana kunne, ba shi da plan a Arewa. Wasu suna ganin a tsufa ne yasa take wannan surutan. Ta ce har can France ta bi shi, ta zauna da shi, menene plan ɗinka a Arewa? Ya ce sai dai in ya hau ya duba ya gani. Abin da muke magana akai, muna magana akan doron Arewa ne. Gidanka shine gida. Gidan aro ba gidanka ba ne. Gidanka shine gida, kuma ruwan da ya dake ka shine ruwa. Idan muka ga mutum yana da good agenda akan Arewa, za mu yi shi. Mu Arewa fa muke duba, kamar yadda na faɗa a baya. Sannan kamar hirar da na yi a baya, na yi magana akan Nuhu Ribadu. In person, in ka zauna da shi, mutumin kirki ne. Na zauna da shi. Mun yi tafiyar Black Cap. Wata jam'iyya ce kuma a APC a Adamawa ta ware sunanta Black Cap, wanda Murtala Nyako, Baba Mai Mangwaro, shi ne yake jagoranta. Na manufofinsa Da na Nuhu Ribadu sai suka zama suna kishin talakan Adamawa da ake zalunta, inda za a karɓo kuɗi a hannun federal government a wa mutane aiki ba a yi musu. Suka fito suna kishin wannan abun, za su yaƙi wannan abun, muka bi shi. Kar ku manta, wannan Nuhu Ribadu yana EFCC, wata badakala ya ɗauko a Lagos, ya ɗanɗaro ta haka. Aka ga cewar wannan abun da ya ɗauko zai tada bom. Nan da nan aka dawo aka ce bar wannan maganan, an tura shi makaranta, an yi menene, an yi duk wanda yake Najeriya yana da waya wani lokacin ya san an yi wannan abu. Saboda wani manyoyin ƙusoshin Najeriya ne suke da wannan abun. Me ya jawo haka? Gaskiyarsa yake so ya nuna da kuma ƙwarewa irin ta aiki da baya tsoron kowa. Amma me yasa yanzu Nuhu Ribadu ya shiru? Baya samun labarin ana kashe 'yan arewa? To a wannan maganar da muke ta wannan ƙungiyar da muke da kai a yanzu, muna da membobi a kowace jiha da ka sani: Zamfara, Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto, inda suka je jiya, ina ne nan ma inda suka Jigawa, Bauchi, Gombe, Maiduguri, Yola, Adama, haka suke kiran mu. Me yasa muka yi taro ba mu kira su ba? To mu kuma muna da wata ajandar mu a ƙasa. Shine duk ran da suka je suka yi campaign, ai an kusan campaign, shugaban ƙasa ya je, duk da mun samu labarin jihohi uku kawai zai je, to mu kowace jiha sai mun je mun faɗa cewa ba za mu yi Tinubu ba, ba za mu bari a yi Tinubu ba, mu ci gaban arewa muke nema. A in na fito takarar gwamnan jihar Kano, in Allah ya sa na fito kuma Allah ya ce ni zan yi adalci. Bari in kawo baya kaɗan. Abubakar Rimi, lokacin da ya gina gidansa, miliyan 3 ya gina gidan, ba surutun da baya a Kano ba, ya saci kuɗi, ya yi menene, sai da Abubakar Rimi ya rasu aka gano kuɗin ma bashi ya karɓo a banki. Marigayi Aminu Ɗantata ne biya bashin. Bara mu yi karatun baya, lokacin da Buhari yana soja, Tunde Idiagbon yana mara mai baya. Nawa Tunde ya bayar yara a banki ne? Ko 30,000 ne? Amma yana karatu Kur'ani a sauran gidansa, aka ce an zo karɓan wannan bashin ya zama gacin, ya zama kusan miliyan 3. Ya ce ku shiga gidana, duk abin da ya kai naira miliyan 1 ku ɗauka, na baku. Mataimakin shugaban ƙasa fa. Wani biyar bai fito ce abin kuya ne muna raye a watan da Idiagbon haka ya biya wannan 3 miliyan ɗin. Yanzu ka gaya mun, wani shugaban za ka same shi ya gama shekara 8 a ce bai saci kuɗi ba? Gaya mu. Ka tafi China ka ga yadda minista yake hawa babur ko keke tafi ofis. Kansilan goku zai hau keke tafi ofis. To mu adalci muke so. Na yi magana Nuhu Ribadu, me yasa yanzu ya yi shiru? Ko a'a, ma'aikatansa ne da yake turawa yake ba sa ko ba sa za su gane gaskiya cewa arewa babu lafiya? Akwai abubuwan da suka faru a Adamawa, ɗan Adamawa ne shi. Ya gaya shugaban ƙasa cewa arewa ba lafiya ko shiru yayi? Shi kuma Kashim dama ni ina mai uzuri. Tun farko ba son tafiyar Kasim a Kashim ake so ba. Shi yasa duk abin da zai yunƙure yi ma ba za a taɓa ba shi goyon baya ba. Zaka ni na faɗa, Kashim, Tinubu baya son ka, baya so ya tafi da kai. Rufawa ya yi. Idan aka yi wannan zaɓen za su tunkuɗe ka, ka farga.
Da ƙarshe, me saƙonka ga 'yan Kannywood masu shiga siyasa?
Saƙona guda ɗaya ne, ko in ce biyu. Na farko, zan kira 'yan uwana 'yan Kannywood, kada siyasa ta raba gidanmu, ta raba kawunanmu. A shekarun baya ikirari ake ɗan Kannywood ma ya fi ɗan uwanka. Hujjata a nan shine da zarar an ce wane ya yi hatsari a Kaduna, kafin gidanku su je, 'yan Kannywood sun je sun tsaya a kanka. In ma asibiti ne, sun biya kuɗin asibitin a yi treating ɗinka. In ma menene, an gama yin komai, sai da 'yan uwanka su zo a ce to ga wane, Allah ba da lafiya, a juya a tafi. Kada a bari wani ko wata ko siyasa ya raba kawunanmu.
Mu dunƙule, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda da a baya muke yi. Na biyu sai 'yan social media. Mu ko ku zage mu ko kar ku zage mu. Wasu su ce a ba a ba mu kuɗi ba ne, wasu a an ba mu za mu tafi. To mu muna yaƙin mu ne tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya. In kai ma jarumi ne, kana kishin Arewa, fito ka biyo mu mu tafi.